Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da zuwa tashar Indiya Hausa 360. A yau za mu kawo muku sharhin fim ɗin Ɗan Kunama, fassarar Sultan. Jarumin cikin wannan wasa na Ɗan Kunama, Aditya, ya taso maraya ba uwa ba uba, ƙarƙashin kulawar yayansa. Akwai tsananin shaƙuwa tsakanin Aditya da wannan ɗan uwa nasa, babu abin da yake raba su, komai tare suke yi, hatta da bacci baya raba su. Kwatsam sai yayan Aditya ya yi aure. Shigowar mace cikin rayuwar ɗan uwan Aditya ya nisanta alaƙar da ke tsakanin 'yan uwan biyu, inda Aditya yake ganin matar ɗan uwan nasa ta raba musu zumunci. Hakan ya kawo 'yar tsama tsakanin Aditya da matar yayansa, wadda ta kasance babbar jami'ar aikin ɗan sanda. Alaƙa ta ci gaba da tsami a tsakanin Aditya da matar ɗan uwansa Avni, har zuwa lokacin da ta samu canjin gurin aiki zuwa wani garin daban. A nan yayan nasa ya wakilta shi akan ya raka ta su zauna tare a can. A can aka ci gaba da 'yar tsama a tsakanin Aditya da matar yayansa, jarumar 'yar sanda. Yau da gobe ta sa Aditya ya gane halin kirkin matar yayan nasa da kuma kwatanta gaskiya da adalcinta, ya koma mutunta ta, ya ɗauke ta tamkar mahaifiyarsa. Garin bincike-bincike na tabbatar da gaskiya da adalci irin na babbar jarumar 'yar sanda Avni ta taro match da wani babban ɗan siyasa mai neman shugabancin yankinsu, Vikram Beast. Hakan ya sa Vikram shan alwashin sheƙe ta tare da dukkan ahalinta. A nan ne shi kuma jarumi Aditya ya yi tsayuwar maza ya dinga suburbuɗar su. A ƙarshe Aditya da matar yayansa suka haɗa kai domin tabbatar da Vikram ya zubar da makaman yaƙi. Vikram babban ɗan siyasa mai faɗa a ji, ya ji gashi iya gashi, amma abin tambayar, zai sakar musu ne ya haƙura da neman shugabancin da ya ɗaura ransa a kai ya kuma fuskanci hukunci sakamakon manyan laifukan da ya aikata, ko kuwa zai sheƙe su gaba ɗaya a shafa labarinsu domin cimma burinsa? Vikram da ya ji wuta iya wuta, da kansa ya sheƙe kansa ganin ba zai samu cikar burinsa ba, bayan da ya ɓoye mijin jarumar 'yar sanda Avni a inda babu ruwa babu iska. An sha cakwakiya kafin a gano inda mijin Avni yake, a ɗaɗɗaure cikin boot ɗin wata mota ya daɗe da sumewa sakamakon rashin iskar da zai shaƙa. Sharhin fim ɗin Ɗan Kunama kenan. Idan ka ji daɗin wannan sharhi, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, sannan ka yi sharing ga 'yan uwa da abokan arziki.